الله الرحمن الرحيم. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Na'am.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Allahu akbar.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Allah madaukakin sarki ya ce qala hadha siratun alayya. Allah ya amsa wa Iblis da cewa hadha siratun alayya mustaqim, wannan hanya ta kenan wadda take isarwa zuwa gare ni madaidaiciya. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina nagari baka da wata dama ko iko na isa zuwa gare su balle ka tabar da su, illa man ittaba'aka minal ghawin, sai dai ka je ka batar da waɗanda suka bi ka daga cikin batattu. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, duk waɗanda suka bi ka kuma jahannama ita ce makomarsu gaba ɗayansu. Laha sab'atu abwab, wannan jahannaman tana da ƙofofi guda bakwai. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kowane yanki daga cikin mutanen da suka bi shaiɗan suna da wato ƙofar da aka tanadar musu wanda shine yankakke na musamman domin su. Waɗannan ayoyi kamar yadda kuka ji ci gaba ne tun daga abin da Allah ya gaya mana dangane da abin da ya faru a lokacin bad'ul khalq, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam, ya yi umarni da cewa mala'iku su yi masa sujada. Mala'iku suka yi sujada. Iblis ya ce shi ba zai yi sujada ba saboda Allah ya halicci wato annabi Adam daga yumɓu, shi kuma an halicce shi daga wuta. Allah Maɗaukakin sarki daga baya ya tsine masa, shi kuma sai alkawari tunda an tsine masa, wannan wanda ka tsine mun saboda shi, ni kuma zan ƙawata musu rayuwar duniya kuma zan tabar da su daga hanyar kama daidaiciya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, in banda bayinka daga cikinsu wato na musamman waɗanda ka tace su, ko illa ibadaka minhumul mukhlisin, banda bayinka daga cikinsu waɗanda suke da ikhlasi wajen bauta maka, waɗannan ne kaɗai ba zan iya taɓar da su ba, amma in ban da su kowa sai na taɓar da shi. To shine a nan sai Allah yake gaya mana shi kuma amsar da Allah ya bashi. Shi dai Iblis ya riga ya yi alkawari cewa sai ya ɓatar da mutanen duniya kaf in ban da ɗan kaɗan. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ɗan kaɗan ne kaɗai ba zan taɓar da su ba. Waɗannan kaɗan ɗin su ne illa ibadaka minhumul mukhlasi, su ne bayin Allah na gari, tankaɗaɗɗu, tatattu, sauran kuma duka ɓatattu ne. Dama kuma haka rayuwar take, mumine masu bin Allah su ne kaɗan, sannan ɓatattu kuma masu bin shaiɗan su ne mafiya yawa. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa shaiɗan da duk wanda zai ji. Qala bi ma'ana qala Allah ta'ala mukhatiban Iblis, hadha siratun alayya mustaqim.
Kaga wannan madaidaiciyar hanya tawa wadda za ta isar zuwa gare ni, ita kenan, ita kan ba za ka iya tabar da kowa ba wanda ya hau kanta. Shine ma'anan hadha siratun alayya mustaqim. Wannan alayya din bi ma'ana hadha siratun muttasilun ilayya, hadha siratun mustaqimun musilun ilayya. Wannan hanya ce madaidaiciya wadda za ta isar zuwa gare ni. Wannan alayya din bi ma'ana ilayya, amma Allah ya yi amfani da alayya saboda wanda zai je wuri da wanda yake kan wuri, wanda yake kan wuri ya fi tabbas akan wanda zai je wuri. Shi yasa Allah bai amfani da ilayya ba, kamar yadda Ibnul Qayyim yake cewa akwai ta latifa a nan ta sirrin me yasa Allah madaukakin sarki zai amfani da wani lafazi daga cikin wato huruful jar sai ya bar wani. Kaga ala, ai kaga harful jar ne, sai aka hada shi da ya'ul mutakallim. To ila kuma ma'anarsa zai tafi zuwa ga. To Allah Maɗaukakin sarki da addininsa da hanyarsa da littafinsa duka hanya ce madaidaiciya. To idan mutum ya riga ya hau kai, ya riga ya tabbata akan shiriya. Amma in mutum yana zuwa kai ne, ta yiwu ya iya kaucewa, amma idan a kai yake, ai duk yadda aka yi zai isar da shi har zuwa inda wato inda shiriya take, kuma ya kai shi zuwa ga Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama innaka ala hudan mustaqim. Sannan kuma wato abin nan idan aka yi amfani da ala, ya nuna cewa dukkan wanda ya bi tafarkin, to wannan tafarkin na Allah ne ba tafarkin wani ba ne. Shi yasa ya ce hadha siratun alayya. Ibnu Ashur ya ce alayyan nan kuma yana iya nufin ma'anar wannan ita ce hanya ta wadda ni na wajabta wa kaina, zan duk wanda ya hau kanta zan datar da shi. Shine ma'anar alayya, na ɗauki alkawarin datar da duk wanda ya hau wannan hanyar. Don haka kai kuma shaidan ba za ka taɓa iya tabar da wanda ya hau wannan hanyar ba. Shi yasa ya ce alayya, ni na ɗauki wannan alwashi, ni na ɗauki wannan alkawari da kaina. Wannan ya yi daidai da wa'ala Allahi qasdus sabili wa minha ja'ir. Allah Maɗaukakin sarki shine yake da hanya madaidaiciya wadda ita yake ɗora wanda ya ga dama. Wa minha ja'ir, daga cikin hanyoyi kuma dama akwai hanya karkatacciya, amma hanyar Allah ita ce qasdus sabil. To wannan ala Allah, to shine ma'anan qala hadha siratun alayya mustaqim. Sannan kuma Allah ya ce inna alaina lal huda, ai shiriya akan mu take. To wannan cewa akan mu shine ma'anar wato qala hadha siratun alayya. Don haka wannan ita ce ƙira'ar jumhur, amma ƙira'ar Yaqub al-Hadrami yana karanta hadha siratun aliyyun mustaqim. Wannan hadha siratun aliyyun ma'ana siratun rafi'un zu darajatin aliya, wato kan hanya madaukakiya. To sai zama ba alayya ba, hadha siratun aliyyun mustaqim. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Hakika bayina nagari baka da wata hujja ta samun dama ko iko a kansu. Bayina nagari ba za ka iya tabar da su ba. Ko da kai alkawarin za ka tabar da kowa, la'ughwiyannahum ajma'in. To shine Allah ya ce masa a'a, akwai waɗanda ba za ka iya tabar da su ba. Su ne bayin Allah nagari. Laisa laka alaihim sultan. Allah ya hana shaidan samun sultani akan bayin Allah na gari. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa laqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin wama kana lahu alaihim min sultan illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk. Shaidan baya da wata sultan, baya da wata hujja, baya da wani ƙarfi Na iko na sawa a yi dole ya canza ka, ba zai iya ba. In dai ka kama hanyar Allah, to shaidan ba zai iya tabar da kai daga kan wannan ba. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Duk wannan yana nuna cewa sultanin shaidan shine samun damar da zai yi akan mutum. To bayan Allah na gari, Allah baya bashi wannan dama akan su. Wannan ibadi da Allah ya ce bayina, ɗaya ne daga cikin nau'uka biyu na amfani da kalmar bayi da Allah ke yi a cikin Alƙur'ani don ya nuna wasu irin bayi ne. Akwai ibadullahi al'amma, akwai ibadullahi al-khassa. Akwai bayin Allah gama gari, akwai bayin Allah na musamman. Bayin Allah gama gari shine kowa bawan Allah ne, da musulmi da kafiri, da mutum da aljan da dabba, da dukkan halittun Allah bayin Allah ne. Sannan ko mutum ya ƙi ko ya so, ko shi bai raɗa wa kansa sunan ba, shi bawan Allah ne tun da ya zama abin halitta. Duk duniya Ubangiji kaɗai shine Ubangiji, kowa kuma in ba Ubangiji ba bawa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah madaukin sarki ba azalimi ba ne ga bayi. Wannan bayi kowace iri sun shiga ciki. Sannan kuma wa yawma yahshuruhum fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabil. Adlaltum ibadi, tunda kaje an batar da su, to ana nufi bayin Allah, amma bayin Allah kafirai. Don haka har kafirai ba bayin Allah ne. Wannan shine ibadullahi al'amma. Akwai ibadullahi al-khassa, su ne bayin Allah na musamman. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ibadullahi na gaske su ne waɗanda Allah ke musu albishir, fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ibadullahi al-khassa, bayin Allah nagari, su ne bayin Allah waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke siffanta su da cewa dukansu za su shiga aljanna. Ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Kaga wannan duka ibadullahi al-khassa ne. To a nan wasu irin ibadullahi ne da ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina kan baka da wata dama, ba ka samu wata dama ba a kansu. Wasu irin bayin ne? Khassa ne, bayin Allah na musamman ne. Su ne waɗanda shaidan ba zai iya da su ba. Illa man ittaba'aka minal ghawin, sai dai wanda ya bi ka daga cikin batattu. Illa man ittaba'aka, wannan istithna'un ne munqati. Don haka ba daga cikin ibad aka cire waɗannan alghawin din ba, a'a. Yawa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lakin laka sultanun ala man ittaba'aka minal ghawin. Kana da sultani ne ka akan wanda suka bi ka cikin batattu. Alghawin su ne addallu, amma akwai bambanci da addal da alghawi. Wanda ya bata da jahilci shine addal, amma wanda ya bata bayan ya sani shine alghawi. Wanda ya sani kuma ya take sani kuma ya bata duk da ya sani, su ne wanda ake ce musu alghawu. To shine ya ce illa man tabaka min alghawi, dukkan su da su da shedan duk da Allah zai tara su a cikin wuta. Fa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblisa ajma'un. قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Kuma hakika jahannama ita ce makomarsu. Allah ya saba wannan wuta suna jahannam, shine babban sunanta, duk da tana da waɗansu sunayen da siffofi, amma babban sunanta shine jahannam. An sa mata suna jahannam li jahmatiha wa huwa shiddatu zalamiha, saboda gidan duhu ne, ba komai a ciki banda duhu. Li shiddati zalamiha wa li bu'di qa'riha wa li shiddati ma fiha.
Komin ta tsanani ne, kamar a ce a kawo tukunya ne baka, sai a kawo ta a cikin duhu, sai a shigar da ita kuma cikin wani wuri da aka kulle a duhu, sannan ita kuma tukunyar sai ta zama bata da ƙofa ko ɗaya, a rufe take. To sai aka samu wani abu a ciki, akwai abin da zai iya rayuwa a cikin wannan abu, to kuma a cikin sai aka cika da wuta. Wannan shine zaka iya kwatanto hararo ma'anar jahannam kenan. Shine wuri wanda yake cikin tsananin zurfi kuma mai tsananin duhu kuma wanda yake cike da wuta. To Allah ya ce mau'iduhum, wannan shine makomarsu. Al-mau'id shine makanul wa'd, inda aka yi alkawarin za a haɗu, ko makanul liqa. To saboda za a tattaro su gaba ɗaya, a kawo kowa da kowa, da mutanen baya da mutanen gaba, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, kowa in dai daga cikin junudu iblis ne, za a taro su gaba ɗaya sai a haɗa su a wuri guda. Ba su yi zamani guda a duniya ba, amma a lahira za su yi zamani guda. Ba su zauna a gari guda ba, amma a lahira za su zauna a gari guda, a gida guda. To shine inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba. Ma'ab ɗin nan shine mau'id din. To Allah madaukakin sarki zai tara su a ciki gaba ɗaya, ajma'in, kuma gaba ɗayan su babu wanda Allah zai bari. Wannan yana nuna cewa dukkan kafirai yan wuta ne, kuma dukkan kafirai za su shiga wuta. Babu wanda Allah zai bashi uzuri daga cikin kafirai sai wanda yake da uzuri kadai. Waɗanda suke da uzuri su ne waɗanda saƙon Allah bai isa zuwa gare su ba, ko kuma Allah bai musu baiwar hankalin da za su gane saƙon Allah ba. Kafiri an haife shi tun yana yaro sai ya hauka, ya tashi a cikin hauka har ya gama rayuwarsa. Wannan yana da uzuri. Rufi alkalamu an thalatha, daga cikinsu akwai almajnun, da ƙaramin yaro, da shi wanda hankalinsa bai kai ga ya kai mukallaf ba, da kuma wanda ba a turo musu manzo ba. Waɗannan su ne cikin waɗanda za a yi wa uzuri. Amma in ba haka ba, kowane kafiri sai ya shiga wuta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah ba wanda zai ji labari na kuma ya zama bai yi imani da ni ba sai ya shiga wuta. Ya ce ko ba Yahude ko ba Nasare, dukkansu ko menene, da wanda yake da addini da wanda bai da addini, gaba ɗayansu sai sun shiga wuta. Shi yasa ya ce ajma'i, ba wanda zai shiga aljanna sai mumini kaɗai. Su ne waɗanda can gaba Allah zai yi magana a kansu. To shine Allah ya ce laha sab'atu abwab, ita wannan wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Waɗansu malamai suka ce ma'anan sab'atu abwab ba wai na lamba ba ne, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka je bakwai. Suka ce wato ana faɗan as-sab'a lidalalati alal kathra, ana nufi akwai ƙofofi daban-daban da yawa. To sai balarabe sai a ce bakwai, ko wani lokaci a ce 70. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Sai suka ce 70 ba dole ya zama iya 70 ba. To haka shi ma bakwai ba na lamba ba ne. Waɗansu malamai kuma suka ce na lamba ne, amma dai ƙofofin wuta in za a ce ƙofa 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 ne, sai suka ce ai ba zai zama bakwai ne kaɗai ba. Kamar yadda aljanna take da ƙofofi da yawa, an fahimta? Duk inda aka zo shiga kowa yana da tasa ƙofar in ya zo shiga. Ai ba ƙofa ɗaya ne kowa zai shiga ba, kowa yana da tasa ƙofar da zai shiga tasin aljanna. To shi ma wuta in wani ya shiga cikin nasa ai ba zai shiga ta wani ba. To kaga abwab nan ya fi ƙarfin bakwai kenan. An fahimta? To waɗansu sai suka ce ma'anar abwab a nan, shi yasa Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli ba, kowace ƙofa, sai bai faɗi adadin ba akan aljanna. Sai suka ce to akan wuta ma haka ne. Kamar da Ibnu Ashur yayi ta wannan maganar, yake cewa ta yiwu kuma ma'anar abin shine tabaqatun nar, wuta tana da mataki mataki, to waɗannan matakan su ne guda bakwai. Sai ce ta yiwu ya zama matakai ne dangane da wato Laifuffukan da su ne manyan ƙofofin kowane laifi. Duk wani laifi daga cikin kaba'irai akwai laifin da ya zama uwar waɗannan laifuffukan, sai a ce ‘yan group ɗin laifuffuka kaza ga babbar ƙofar su ita ce laifi kaza, wannan ma laifi kaza. To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyayi, ku yi nesa da laifuffuka guda bakwai waɗanda su suka fi kai mutane wuta. Ai akwai wasu laifuka ma da suke kai mutane wuta banda wannan, amma saboda waɗannan almubiqat din suna da ƙofofin da in ka shige su kuma sai su kai ka ga wani laifin, sai su kai ka ga wani. An fahimta? Sai aka ce to kamar haka ne wutan, sai zama babbar ƙofa ce da za a shiga, za a zo a shiga da yawa. To idan aka shiga kuma sai a je a samu ƙofofi kuma na kowa da gwargwadon laifinsa. In aka zo cikin laifukan ma kowa sai ya shiga tasa ƙofar wutan. Haka shine ma'anar laha sab'atu abwab li kulli babin minhum, kowanne daga cikin su akwai ƙofar su. Kowane ɓangare na masu laifi in aka taro su to akwai ƙofar da ta dace da su, shine juz'un maqsum. Wato akwai yanki na wanda aka keɓance, aka tanadar, aka yanke saboda irin waɗannan. Allah ya tsare mu da wutar jahannama. Ya mu je.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Mm.
ادخلوها بسلام آمنين.
Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Na'am.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa masu tsoron Allah kam, haƙiƙa masu takawa kam, fi jannatin, su kam suna cikin waɗansu aljannatai, wa uyun, kuma suna cikin mabbuga na idanunan ruwa a cikin aljanna. Udkhuluha, za a ce da su ku shiga cikin waɗannan aljannatai, bisalam, a cikin aminci, aminin, kuna matsayin amintattu. Ku shige su a cikin salama da aminci da gaisuwa ga juna, aminin, kuna matsayin amintattu. Udkhuluha bi salamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, kuma muka cire musu abin da ke cikin zukatansu na gilli, na gaba, na ƙiyayya, na hasada da ƙyashi da junansu. Sai su shiga aljanna ikhwanan, a matsayin ‘yan uwan juna, ala sururin mutaqabilin, akan gadaje na ƙasaita a cikin aljanna suna fuskantar juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da zai yi wa ‘yan aljanna kenan. La yamassuhum fiha nasab, zaman su a cikin aljanna gajiya ba za ta shafe su ba. Wa ma hum minha bi mukhrajin, wato kuma ba za a taɓa fitar da su ba a cikin aljanna. Wannan shine ɗaya ɓangaren. A can an yi maganar algawin, waɗanda za su shiga cikin jahannama, laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Nan gefe kuma sai aka zo magana akan yan aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, haƙiƙa masu taqwa, almuttaqun su ne almuttasifuna bi sifati taqwa, waɗanda suka siffantu da siffar taqwa. Abinda ake nufi da taqwa kuma shine sanya shamaki tsakaninka da Allah don kar ya fushi da kai. Duk abin da ka san zai jawo Allah ya fushi da kai ko ka samu matsala da shi, sai ka sa shamaki yanda ba zai sa ku ci karo da manufofinsa da muradunsa ba.
Sai ya zama ka samu zaman lafiya da salama da shi. Wannan shine takawa. Ana samun haka ne kuma ta hanyar abin da ya ce ka yi sai ka yi, abin da ya ce baya so ka bari sai ka bari, shikenan. In ya ce baya son abu, don haka ka bari, kai kuma sai ka bari, shikenan. Wannan shine abin da ake nufi takawa. Idan mutum ya yi wannan, to ya zama cikin almuttaqin. To Allah ya ce su almuttaqin, su kan Allah zai sa su fi jannatin, a cikin aljannatai. Jannat jam'i ne na aljanna. Aljanna kuma shine wannan wurin da Allah ya tanadar da shi a sama domin bayinsa na gari, domin ya ajiye su a can gidan hutu su dawwama a kusa da shi. Shi yasa Allah ya ce fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Su ‘yan wuta suna can ƙasa, su kuma ‘yan aljanna suna can sama, suna ƙololuwa. Allah zai gayyato su gaba ɗaya. Idan ya musu liyafa ta ranar farko in sun shigo, to ba zai sallame su ba, sai ce su zauna a wurin, suna ƙarƙashin al'arshinsa, shi kuma yana saman al'arshin. Don haka haka za su ci gaba da rayuwarsu kusa da Ubangiji. Shine inda malikin muqtadir. To shine aljanna, shine zuwa can kusa da Ubangijinka, sai ka ƙara ta rayuwarka kusa da Ubangiji, kuma za ka dawwama a wurin, kuna tare kenan har abada, ba za ku sake rabuwa ba. Ubangijin da ka ɗauki waɗannan shekaru da waɗannan watanni da waɗannan makonni da waɗannan kwanaki da awoyi kana bauta masa, in ka tara su gaba ɗaya shekara nawa ne? To sakamakonsa shine shi kuma sai ya gayyace ka wurinsa, kuma in ka je ka tafi kenan. Wannan inda za ka je ɗin shine sunanta aljanna. Kuma ya san duk abin da kake so. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, saboda ƙololuwar saninsa ga ɗan adam, ya tanadar wa ɗan adam abin da ɗan adam baya bukatan ƙari. Ba wani abin da aka taɓa taro aka ce a cikin duniya har yanzu ba kaza, Allah bai yi supply ba, babu shi. Kuma da ba kowa a duniyar, amma Allah ya san ga abubuwan da ake buƙata a cikinta. Sannan a jikin ɗan adam Allah ya ba ɗan adam duk abin da yake buƙata. Ba taɓa samun lokacin da wani ya tashi sai ce ya kamata a jikin ɗan adam akwai kaza. Babu wani inji a jikin ɗan adam face Allah ya sarƙafa shi kuma ya rakkaba shi kuma ya sa a jikin ɗan adam, ta yadda ɗan adam ɗin bai ma san yaya aka yi haka ba, kawai sai ya gan shi tare da su. To Allah da ya san yadda ya dace ya yi ka, to ya san kuma duk abin da kake so, sai ya tanadar da komi da ɗan adam zai iya so, lahum ma yasha'una fiha, sai ajiye a can, sai ce sai ka zo za ka karɓa. To duk wanda ya kira, duk wanda ya kiyaye Allah ya zama cikin almuttaqun, to sai Allah ya gayyace shi, sai ya bashi gidan zama a can. Shikenan in ya zauna ya je kusa da Ubangiji kuma ya samu duk abin da yake so. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da yake so ya samu zai samu, waladaina mazid, kuma Allah zai kara masa da abin da shi bai ma san yana so ba, sai ya gani sai ya gane ashe dama yana so. Saboda iya ilimin ɗan adam na abin da yake so abin da ya sani ne. Ɗan adam baya son abin da bai sani ba, don bai san yana buƙatar yana so ba tunda bai sani ba. To sai Allah ya baka abin da kai baka ma san dama kana so ba, sai ka gani, shine waladaina mazid. Shine sai Allah ya ce na ba ku komi, kuna son ƙari? Sai su ce su ba sa bukatan ƙari, wani ƙari kuma bai ba a ba su ba. Sai Allah ya ce akwai ƙari, shine yau zan bayyana kaina ku ganni. Idan suka ga Allah sai su ji cewa ba su taɓa sanin dama akwai wani abu a duniya mai daɗi kamar ganin Allah ba. To wannan shine ma'anar innal muttaqina fi jannat wa uyun, da idan duna maɓuɓɓuga. In an ce al'ain shine athuqbatul ardiyya allati yakhruju minha al-ma ko yanbu'u minha al-ma, rami ko dan wani kororo a cikin daga cikin ƙasa sai ga ruwa yana ɓuɓɓulowa daga ciki. Sawa'un ɗan adam ne ya tona sai ruwan ya tafi fitowa, ko kuma a'a haka kawai aka gan shi. Akwai ainun jariya wanda take fitowa ita da kanta. Akwai ainun mufajjara, ita ce wanda ɗan adam zai ɗan tona haka sai ga ruwa ya zo ya fashe ya fito.
Shi yasa duk akwai a cikin aljanna. Akwai wanda in kana so wurin babu, kana daka kawai sai ruwa ya fara fitowa. Shine ainan yashrabu bihal muqarrabuna, ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjir. Su suke fasawa kawai sai wurin, in dai kana so ka ga ruwa sabo a inda ba ruwa, kana daka sai ruwa ya fito, sai ka ga fara fitowa. Baka buƙatar sai an jawo famfo, sai kawai ruwa ya kamata ya zo nan, kana daka yufajjirunaha tafjira, sai ruwa ya fara fitowa. To akwai kuma wanda shi dama akwai shi a wurin, ainan fiha tusamma Salsabila. To shine irin wanda shi kuma dama fiha, dama a cikinsa akwai, ba mutum ne yake bubbugar da shi ya sa ya fito ba. To wannan shine ma'anar wa uyun. Akwai idandunan ruwa mabubbugai kowane iri, da wanda ɗan adam zai so a ce ya fito, da wanda dama yana wurin. To Allah ya ce ‘yan aljanna za su zama, wanda za su zama ‘yan aljanna su ne innal muttaqin, su ne masu taƙawa. Duk inda Allah yake faɗan aljanna yana ce ga masu taƙawa ne, ba kawai ga musulmi zalla ba. Mai taƙawa shine musulmi plus. Yawwa, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ya ibadi, suwa al-muttaqin? La khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Da imani da ayoyin Allah, da ka zama musulmi, to ka fara hawa kan hanyar takawa kenan. In kuma ka hau hanyar takawa, to za ka yi abubuwa na farillai duka, za ka guji abubuwa na haramun duka, sannan za ka ƙara kuma da abubuwa na mustahabbai, to sai ka zama cikakken almuttaqi. Shi sa Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kaga ihsani yasa suka zama muttaqin. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, suna nafilolin dare. Wa bil ashari hum yastaghfirun, suna kuma yawan istighfari da safe. Wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, sannan suna amfani da dukiyarsu wajen ciyarwa, su bawa wanda ya roƙa, su bawa wanda bai roƙa ba. Wanda suka cika waɗannan, kaga da alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin, yanzu sun samu ci gaba, sun zama suna yin duk abin da fi'ilul ma'muri wa tarkul mahzur. Sannan ya zama kuma sun kai yadda wato yadda suka kai kaman matsayin waliyan Allah. Waliyan Allah kuwa inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sune masu imani da takawa. To wannan takawar ita ce har ta kai su ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce su ne waɗanda idan hannunsu ya zama, ai Allah ya zama hannunsu, ya zama kafarsu, ya zama maganarsu, ya zama jinsu da ganinsu, saboda ba sa yin komi sai abin da Allah yake so. Hannunsu ba zai taɓa ba sai abin da Allah ya yarda, kafarsu ba zai je ba sai inda Allah ya yarda, harshensu ba zai faɗa ba sai abin da Allah ya yarda. To shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru bi wa rijlahu allati wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. To wannan ya zama cikakken waliyin Allah kenan. To shi kuma wannan ba zai masa wahala ba ya zama qalilun minal layli, qalilan minal layli ma yahja'un. Dare yana yi kowa yana bacci, shi kuma ya tashi yana sallah. Asuba tana yi kowa yana fita harkoki, shi kuma sai ya tsaya ya yi istighfari. Sannan ga ihsani, innahum kanu qabla zalika muhsinin. Sannan ga kuma ciyarwa. To waɗannan su ne abubuwan da idan mutum ya tara su zai zama cikakken mai takawa. To shine Allah ya ce za su shiga cikin aljannatai. Shine innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Allah rama, Allah ya ce almuttaqin su ne masu shiga aljanna. Ka kawo wasu ayoyi mana Allah rama. Ga sunan da yawa a cikin Alqur'ani inda almuttaqin ya zo da kuma aljanna. Kawo na suratul qamar ƙarshen ta.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Na Suratul Qamar.
إن المتقين في جنات وعيون.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
إن المتقين في جنات ونهر.
Na'am.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Suratul Zariyat. Ɗazu na kama ka ita.
إن المتقين في جنات وعيون.
Na'am.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Suratul Tur.
إن المتقين في جنات وعيون.
At-Tur.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Na'am.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Suratul Qalam. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im.
إن المتقين عند ربهم جنات ونعيم.
Makamanciyarta a Suratul Naba.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Suratul Naba. Inna lil muttaqina mafaza.
إن للمتقين مفازا.
Suratul Mursalat. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Na'am. Waɗannan ayoyin duka ayoyi ne da Allah maɗaukin sarki ke cewa aljanna ta almuttaqin ce. In kana son aljanna garanti, to ka zama kawai mai takawa, mai tsoron Allah. In dai a cikin Alkur'ani aljannar ka take, in dai ba a wurin masu miƙa aljanna kyauta haka kawai ba tare da Alkur'ani da hadisi zaka nemo aljanna ba, to ka zama mai takawa da tsoron Allah. Amma ba za ka zo kana tara buhun shiriri tarka, ka bi wannan, ka bi wancan, ka bi wannan kwaɓaɓɓen, ka bi wannan tambaɗaɗɗen, ka bi wannan gaurayayyen, kuma ka ɗauka za ka je aljanna. Aljanna ta almuttaqin ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku zama masu takawa don ku samu aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin. Za a ce da su ku shiga aljanna bi salam. Wannan ba'un ɗin lil musahaba, za ku shiga tare da gaisuwar juna, tare da aminci. Su ‘yan aljanna gaisuwarsu wato tahiyyatuhum fiha salam. Waɗanda duk za su shigo musu cikin aljanna su ma da aminci. Yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum. Za su shiga tare da aminci, tare da gaisuwa, aminin, kuma suna amintattu. Aljanna gidan aminci ne. Aminci, su a karan kansu amintattu ne, Allah ya amintar da su, sannan wurin kuma wurin aminci ne. Allah ya amintar da su, su ba za su taɓa jin tsoro ba. Shi yasa zai ce la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Kaga ai mutum ya zama cikin aminci in baya jin tsoron komi. Don jin daɗi abin da yake rage shine ka riƙa jin tsoron wani abu. To a cikin aljanna ba a jin tsoron komi. A nan duniya ana jin tsoron abubuwa na rayuwa, kuma ana jin tsoron Allah, sannan a ƙaunace shi. In an je lahira kuma sai dai a so Allah, a yi zama wato tare da Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma tsoro kuma an cire shi yanzu. Saboda a nan ana jin tsoron Allah ne saboda kar a saba masa, can kuma babu doka da oda na cewa ayi kaza ko kar ayi kaza, ayi abin da aka ga dama ne. Don haka ba tsoro a ciki. Wannan tsoron, in ka ji tsoron Allah a nan duniya, to sai Allah ya cire maka tsoro. In an je lahira kuma yanzu ba tsoron Allah zaka ji ba, sai dai ƙaunar Allah.
To wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce za a ce da su udkhuluha bisalam aminin, tare da aminci. Wurin kuma wurin aminci ne. Innal muttaqina fi maqamin amin, fi jannatin wa uyun, yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. Allah madaukakin sarki ce ‘yan aljanna za su zauna a cikin aljanna ne wuri na aminci. To sannan kuma wa naza'na ma fi sudurihim min ghilli, sannan Allah zai cire musu duk abin da ke cikin zukatansu min bughdin wa adawatin wa shahna, wato duk wani abu na kiyayya ko jin ka ji haushi ko kyashi ko damuwa akan wani, zaka daina ji kwata-kwata. Shi yasa idan aka zo shiga aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, in an je ƙofar aljanna akwai wuri da ake ce kantara. Bayan an tsallake siradi kafin a shiga aljanna, kafin a je tafkin alhaudu, to sai a ɗan tsaya a wurin, sai a ce kai ku ɗan dakata, akwai matsala tsakaninka da wani, me ya faru? Ya taɓa zare mun ido, kai ma karama. Ya taɓa mari na kuma ban rama ba, kai ma karama. An ce Allah ya isa, amma gashi kuma an ga zai shiga aljanna, sai Allah zai biya shi da wani abun daban, sai ce rama marinka ya masa ka duk, sai a ce kowa ya rama. Sai ya zama in an zo shiga cikin aljanna za a shiga wani baya jin haushin wani. Ka san lahira wuri ne na tuna komi, yau ma idin ya tazakkaru insan. In ba a yi wannan ba aka shiga aljanna, za ga mutum kuma ka ji haushin sa. To sai aka tsaya, sai aka ce kowa ya rama. To idan aka gama wannan, shine ma'anar wato abin nan, wani za'ana ma fi sudurihim min ghil, an cire musu duk wani abu na kiyayya ko gaba ko kyashi ko damuwa tsakaninsu da juna. Ikhwanan, sai a maida su su zama ƴan uwa, ala sururin mutaqabilin, wato suna kan gadaje na karaga na alfarma, suna kallon juna. Wannan kaɗan daga cikin tukuici kenan da Allah ya tanadar ga muminai. Muna addu'a Allah ya samu daga cikin muminai masu takawa waɗanda za su samu gadon aljanna. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.